Abdulmajid, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabban sa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na biyar. A littafin da ya gabata, littafi na huɗu, mun dakata ne daidai inda nan da nan ta washe jajayen haƙoranta. "Malam, wanga kuɗi na minana? Auren Ramlatu na gobe idan Allah ya kai mu," ya faɗa mata kai tsaye cikin zaro ido da masifa. "Aure? Wa za ta aura?" A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Maryam Abdul, wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu wuce kai tsaye a cikin littafi na biyar. Gara ma ka ce ba a ta kai ka, don ma ba a taɓa yi ma Laure aure gobe ba. Ni kuma a hiɗi min yau. Sai ka ce ma ban da haɗi da ita. Kuma ai Laure ma da mijinta, shi dai Arɗo ido kawai da ya zuba mata. Na san ko Jauro da ni yaka magana ba da kai ba. Ni ba shi Laure ba kai ba. To ka kai mata aure gobe a ce wai sai yau za a sani? Ai wanga maganar banza ta. Duk cikin ta ɗaga murya da masifa take wannan magana. Ganin ta dasa aya, murmushi yayi. Khadijatul Kubra kenan. Ya kira Iya Hari da ainihin sunanta. Kamar ma yadda na faɗa, gobe da izinin Allah za a ɗaura wannan aure babu hashi. Dan ni addali ikon aurar da Ramlatu. Maganar kin tsayar mata da miji ko mina na ma ke kika sani kuma ke ya shawa. Ba kya da hurumin tsayarwa da Ramlatu miji wadda ma baki ƙauna. Ta ya ma za ki zaɓar mata miji na gari? Kina tunanin ma ban san komai da kuke ba? Ina sane, na dai tsaya na ga iyakar gudun ruwanki ne. Daga ke har ita Lantana na san ba kwa ƙaunar Ramlatu saboda hauka irin taku. Kullum tunaninku yaya za ku yi ku ganta cikin kunci shine tunaninku. To shi zakaran da Allah ya nuha da cara, ko ana muzuru ko ana shaho, to sai yayi. Cikin kwanciyar hankali ya shiga zare musu magana, kai ba ka ce ma mutunci yake musu ba. Sai da ba za ka ce ma cin mutunci yake musu ba. Sai da ya musu tattas sannan ya sarara musu. Tsabar bakin ciki kamar zuciyar Iya Hare ta fito waje. Wannan shi ga duka ga tsinka jaka. Kai magana ma ka tsaya yi kasa yin sa ta yi. Lanti kuwa sai harara take aikawa Laure, jira kawai take Arɗo ya fita ta jibge ta kamar ma ya sani. Ya ce, "Ke Ramlatu na zo nan." Sannan ya fita. Aikuwa tana haɗawa da tuntuɓe bisa ma dan ma kar ma ta tsaya ma ta samu nata rabon. Da harara su Iya Lari suka raka su. Lallai malam ni zai wacin mutunci akan wannan ɗiya? Inna bari ta dawo yau sai ta ci na jaki, in ya so gobe a kai ta gidan miji ɗin da kumburarren jiki, shegiya yar matsiyata. Nan suka ci gaba da zaginta ita da harɗoɗin gaba ɗaya ba wanda suka bari. Ni kuma na ce to Allah ya baku lafiya, dan ciwon ku sai da addu'a. Ramlatu na so a ce na sada ki ne da dangin mahaifiyarki kahin nan aurar da ke, sai dai gashi ma Allah bai nuha ba. Ina roƙon Allah ya sada ki da su ko nan gaba, ke ma ki ji daɗin dangin uwa Ramlatu. Ya faɗa yana tausayinta cike da ransa. Ba kaɗan ba yake tausayawa Ramlatu, san ma bata san wani daɗi na rayuwa ba, bata san wani daɗi na uwa ko na dangi ba kwata-kwata. Amin babba. Yauwa unguwan nan. Biba bag ya miƙa mata. Ki tashi gidan goggonki Aisha, ke da abokanki kin ji, a can za ku kwana, ku yi abin da kuke irin naku na mata. Sunna kanta ta yi alamar kunya, murmushi yayi sannan ya wuce yana jin farin ciki a ransa. Gidan su Delu ta je, nan Delu ke mata mitar rashin faɗa mata da wuri, haƙuri tare da faɗa mata dalilin rashin faɗar. Haka dai suka biya wa sauran ƙawayen nasu sai gidan Shatu. Ɗaki ɗaya ta ware musu da yake ta san da zuwan su dama. Bayan fitar Momi sai natsuwa ta zo ma Zainab, tashi ta yi ta ɗauro alwala ta yi nafila tare da karanta Ƙur'ani. Tuni ma ta ji zuciyarta wasai, abin da ba a rasa ba shine kaɗai ya saura. Gift ta ba wa ƙanninta suka kai ma Abdul. Ya ji daɗi sosai duk da dama har da na Ramla a ciki. Agogo ne nashi mai kyau na azurfa. Ramla kuwa sarƙa ce da abun hannu masu kyau ƙirar silba tare da cat na marriage wishes. Tukuici kan ya ba su cikin farin ciki ya amsa kuma ya ba su tukuici. Allah sarki Zi, ya faɗa cikin slow voice. Hakim ko cewa ya lalle wannan ko ba a mata ko a mata ma ita ta daban ce. Son gaskiya take maka, ba wai nuna zurfin kishi ke nuna soyayya ba a. So na nufin kyautatawa da mutuntawa a kowane hali take. Saboda haka mata ku ɗauki wannan gyara.
Ba fa ni na faɗa ba, 'yar uwarku mace ta baku shawara. Kar ku ce ni ne na zaƙe da yawa, a'a ba ruwana, ita ce ta faɗa, ita wacce take faɗa muku. Haka ne ya faɗa taƙaice saboda ma sanin halin Hakim da jan abu yanzu su yi ta rigima akan haka. Lumshe ido yayi yau tsawon sati 2 rabonsa da Ramla, yana missing ɗinta sosai. Washe gari tun ƙarfe tun 12 angwaye suka shirya tsaf cikin farin wanka daga sama har ƙasa sak, iri ɗaya komai nasu. Su Ismail ma sun haɗe cikin nasu kalar gayun. Alhaji da Kawu Sani da yake shi kaɗai ne ma a gidan yanzu, kawai da shi suke jira su fita don sun fi son ma su yi juma'a a can, da an sauko juma'a ɗaura auren kawai. Alhaji ne ya fito cikin shirinsa tsaf har da su rawani. Haka dai suka ɗauki mota guda biyu, duk maza babu mace ko ɗaya. Dan ma ko da Alhaji ya gaya ma Hajiya Inna cikin rashin kulawa ta ce Allah da ya kyauta shi kenan magana. San ma bai ji daɗi ba ko kaɗan, fatar ganewa kawai yake mata. Ganin saukar baki a garin ya ba wa waɗanda ma ba su san ma me ake ciki ba mamaki, ciki har da ma Jauro wanda ma bai san wainar da ake toyawa ba. Ɓangaren su Laure kuwa gyara shatu irin nasu na ƙauye dai babu laifi ta mata. Babba ma ya yi mata nashi iya bakin ƙoƙarin, dan matan da satin ya kama yake ba ta tsumi mai kyau kuma irin na Fulani, ko ma yanzu ma ya aiko har da ma kaza. Suna cikin ɗakin ta yi shiru dan ma ƙirjinta ne fara tsananta bugawa babu ƙaƙƙautawa. Su kuma su Delu sai tsokanar ta suke wai ta gaya musu sunan mijinta. Shiru dai ta yi dan ma babu ansa. Sai murmushi yake da take sai murmushin yaƙe da take musu. Haka dai suka ci gaba da gadararsu cikin jin nishaɗi da raha suke ta cin abin nan nasu. Gidan Ardo kuwa iya hari ganin har ma wayewar gari babu Laure, ga Ardo ya ki ba da damar mata tambaye shi dan ma shi ma bata samu ganin shi ba. Haka ta zauna zuru cikin rashin jin daɗi. Can ga Lanti da ƙwailarta. Nan take take tambayar Laure dan ma sai magariba ma ta bar gidan da alwashin dawowa yau ta cika burinta na jibgarta. Nan uwar ke gaya mata har yanzu ma bata dawo ba, hatta malam ma bata saka a ido ba tun ma jiya. Inna akwai abin da babba fa yake shiryawa, to me yasa ma ya ɓoye ta? Ni ma abin da nake son sani kenan. Gashi ban san yaya ni ke yi da shi shedanin ɗan gaba Jauro. Ke san bai da ma mutunci. A to ƙaiƙayi koma kan mai shi kenan. Ƙyale shi inna, bai isa ya komai ba ai. Ai ya san inda yake hauka tai. Jin ƙarar motoci ne ya saka su leƙawa. Ardo ne shi ma cikin shigar girma tare da Malam Garba suka tarbe su. An gyara ɗakin gaban gidan tsaf, an shimfiɗa tabarmai, komai tsaf, cikin farin ciki suka tarbe su. Su Ismail sun yi mamakin ƙauyen, wai Abdul ya ga matar aure tab a nan. Amma ba laifi suna da karamci. Abinci na alfarma aka kawo musu daga gidan Malam Garba aka dafa, ga fura ga abun sha, komai daidai masha Allah. Na aka gaggasa ana jiran isowar su Baba da Abdul. Waje dai ya ɗauki komai da komai da ake da buƙata kamar lokacin ɗaurin aure dai a hankali har ya ƙaraso. Baba da kawu Mansur ne suka ya ɗauko. Suna isowa ya yi daidai da fitowar Ardo daga cikin zauren. Ido huɗu suka yi da Baba. Malam Umar, cewar Baba, cikin tsananin mamaki da ya bayyana fuskarsa. Malam Abubakar, Ardo ya faɗa shi ma cikin zaro ido. Mu ɗan koma baya. Abinci na alfarma aka kawo musu daga gidan Malam Garba aka dafa, ga fura da abun sha. Komai daidai, masha Allah. Na aka gaggaisa ana jiran isowar su Baba da Abdul. Ya je ne zai ɗauko kamun nan lokacin ɗaurin auren yayi. Baba da kawu Mansur ne suka ya ɗauka. Suna isowa yayi daidai da fitowar Ardo daga cikin zaure. Ido huɗu suka yi da Baba. Malam Umar, cewar Baba, cikin tsananin mamaki da ya bayyana a fuskarsa. Malam Abubakar, Ardo ya faɗa shi ma cikin zaro ido. Babbar magana. To masu saurare, wannan dai abubuwa ne suke so ya faru. Ya kamata mu koma bayan mu ji menene ya faru a wannan al'amari ko? Malam Abubakar ɗa ne ga Malam Mudi wanda sana'a ce ta kawo shi garin Argungun. Ɗan asalin wani ƙauye na Argungun mai suna Birnin Lafiya. Ganin ana samu a harkar ga yawon zuwa da dawowa ya sa ya gina gidansa Ƙarami ta ya tare da iyalansa. Zuwansu babu daɗewa ya saka Abubakar da ƙanwarsa Hurera makarantar boko da Islamiyya. A cewarsa zamani ne, gara ma a dama da su. Sannu a hankali suka ci gaba da gungurawa da rayuwarsu cikin rufin asirin Allah. A haka su Abubakar suka tasa. Abubakar da ya tashi yaro wanda ya san ciwon kansa, kullum burinsa bai wuce ma ya zai yi ya tallafa wa iyayensa ba. Shi yasa kullum ya dawo makaranta to yana kasuwa inda mahaifinsa yana taimaka masa. Ranar baƙin ciki gare shi ita ce ranar da saƙon rasuwar ahalinsa ta isko shi a sanadiyar gobara da ta kama gidansu, wanda komai ba a samu ya fita ba. Da yake cikin dare abun ya faru, lokacin yana Poli birnin Kebbi. Abubakar ya yi kuka, ya yi baƙin ciki, amma kuma ba yadda zai yi, dole ya haƙura. Bayan an yi sadaka, dangin mahaifinsa suka tada shi. Da yake ita ma innarsa marainiya ce, dangin mahaifinta kawai dai suka rage mishi. Zaman ƙauye babu daɗi ko gama wanda ma ya saba, balle ma wanda bai saba ba. Amma ya zama dole haka Abubakar ya dawo dan gona. Kullum suna gona, amma da yake jarumi ne hakan ma bai wani damuwarsa ba. Lokacin da hutu ya ƙare ya taso da maganar komawa, ina wuta in ban da faɗa haka dai suka yo ca suka ba su ba san wannan zancen ba, sai dai fa ya bar karatu ya dawo kawai. Shi kuma ya haɗe kai da fata akan yana son karatunsa. Ganin ya nace suka yadda ya koma, amma da sharaɗin sisin su ba za ta shiga ciki ba. Haka dai ya koma makarantar boko. Allah ya taimake shi dab da faɗo da faruwar wannan abun, baban shi ya tura mishi kuɗi masu yawa don dama saboda karatunsa, dama kuma yana ɗan bige-bigensa. Da haka da ya samu ya biya kuɗin makaranta, sannan ya sayi mashin ya fara acaɓa. Da haka da yake biyan kuɗin makarantarsa yake ɗaukar kanshi, haka dai da daɗi babu daɗi har ya samu ya kammala diploma. Bai wangarta ba ya cika DE ya jona HND nashi. Yakan je gida ya gansu lokaci zuwa lokaci, su kuma sun zuba mishi ido cewar su idan ya gaji da kanshi ma zai dawo gida. Bangaren gida kuwa yana gyara tsohon gidansu da ya ƙone. Haka dai ya kammala karatunsa cikin nasara. Zuwa lokacin ya san rayuwa don ma ya ganta kala-kala, sai dai fa ya yadda babu maraya sai rago, don haka ma ya ƙara zage damtse da neman na kanshi. Ana hakan ne Allah ya haɗa shi da Habiba a nan Argungun, ƙanwar wani abokinsa ne. Nutsuwarta da hankalinta ne ya ja ra'ayinsa gare ta. Bai wani sha wahala ba wajen amincewarta. Bayan sun sasanta ne ya je gurin danginsa da maganar. Buɗar bakinsu cewa suka yana da gurin aje ta. Bai mamakin jin haka daga gare su ba. In ma ya yi la'akari da yadda ma suka danne mishi gadonsa, ya lura da mutane ne su da kansu kaɗai ma suka sani. Fatan shiriya kawai ya musu, sannan ya gaya musu ya gyara tsohon gidansu. Ba ɗauki lokaci ba aka yi aka gama, aka dangana amarya da amarya Habiba gidanta da angonta. Zama suka yi gunin ban sha'awa, don ma Habiba kawai haƙuri gare ta. Ko saɓani ma suka samu, ko ita ce mai gaskiya za ta hau ba shi haƙuri. Shi yasa ma ba a jin kansu, duk da ma Abubakar ya zamo mai zafin zuciya da kafewa akan abu ɗaya. Haihuwarsu ta farko Mahmud, wanda ya ci sunan babansa, yana ɗan shekara 2 ya rasu ne. Daga nan kuma sai Amina, Asma'u, sai Auta Mansur. Suna cikin haka ne Allah ya ƙaddari Abubakar da samun aiki. Sun yi farin ciki sosai da wannan ci gaban da suka samu. Sun wadatu da komai na rayuwa, daidai ƙarfi bai fi jiki ba. Cikin 'yan shekaru ya gina musu gida mai kyau irin dai na mai ƙaramin ƙarfi. Haka yaransu suka tashi cikin tarbiyya na musulunci. Amina da Asma'u ba wasu kyawawa ba ne na gani na gani kashe ni, hasali ma ba za a saka su a cikin jerin farko, irin dai ba ma cikin 'yan baya kuma ba ma cikin 'yan ƙarshe kuma ba ma cikin 'yan farko farko. To sai dai kam dai Allah ya azurta su da diri mai matuƙar ɗaukar hankali, wanda ma babu namiji ko mace da zai gansu fa ya ji bai ita mace kishi za ta yi, shi kuma namiji zai ji ya kyasa. Shi yasa kullum ma suna cikin hijab gudun ma yaɗuwar fitina a cikin al'umma. Amma fa abubuwan fa suna abin nan fa. Sannan fa Allah ya yi musu baiwar sauti, wato murya kenan. In ka ji muryar su karan sai da Allah cewar sarewa ake busawa. Mai matuƙar sanyi da ɗaukar hankalin mai sauraro. Lokacin su Amina suna SS3, sun taho 10 days ɗin nan da ake bayarwa Da yake boarding school suke, Asma'u tana SS2 lokacin da yammaci ta je gidan wata ƙawarta Firdausi an so wani abu da ta manta a hannunta. Bayan ta Asma'u sun fito kenan za ta wuce gida, ƙofar gidan suka ga wata mayyar mota ta tsaya ƙofar gidan. Wani haɗaɗɗen guy ne ya fito ciki, babu laifi da yana da kyau daidai nashi. Ga iya wanka, dan kam ya yi wanka ya wanku ba ƙarya. Cikin farin ciki Firdausi ta ce, "Oyoyo ya Awwal, kai ne a garinmu yau?" Glass ɗin idonsa ya gyara zama yana murmushi ya ce, "Fido, yar mama, ke ce da kika girma haka?" Murmushi kawai ta yi. Ita kuma Amina gaida su ta yi tare da jan hannun Firdausin alaman su tafi. Kallon ta yi san ma bai kula ma da ita ba, sai wani shock ya ji har cikin ɗan yatsarsa. Da ƙyar da ya ansa da lafiya. Firdausi ce ta ce, "Yaya, zan raka ta na dawo." Suka wuce. Bai ma ji me take faɗa da kallo dai kawai ya bi su har ma suka karya kwana, sannan ya yi smiling tare da shafa kansa. A nan Firdausin ta same shi na ta murmushi shi kaɗai. "A yaya, me yasa ma baka shiga daga ciki bane?" Fiddo, wannan ƙawar taki fa. Murmushi ta yi, "La yaya, kadda ya katse ta yi, ni dai ina ne gidansu, wallahi ta yi min." "A yaya, daga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaki, ni dai mu shiga ciki dan Allah ka huta, zan yi maka bayanin komai." Ta faɗa cikin zolaya, dama taushi to dama taubashinta ne. "Fiddo, wai ina wasa da ke ne wai? Sai yawo da hankali na kike min, jiya da ƙyar dai na yi bacci, tunanin yarinyar nan ya addabe ni, son ta nake da gaske. Please joke apart, ki gaya min mana." Tun da ya fara magana Firdausu ta kwalo ido tana kallonsa, don ita ta ɗauka ma wasa yake, amma yanzu kan tana ganin gaskiya cikin ƙwayar idonsa. Zama ta yi bayan ta ɗora break ɗinta ta kawo mishi kan center table. "Ya Auwal, Allah na ɗauka wasa kake yi, amma ka yi haƙuri, in dai akan Amina ne baka da matsala." "Amina?" Ya maimaita sunanta cikin lumshe ido. "Wow, what a nice name." Dariya Firdausi ta yi ganin yayin nata fa na shirin zarewa, yana shirin zama wani iri. "Lallai ma yaya, abun naka ma azimun ne." Ba za ki gane ba ne. Yanzu dai ya za a yi, ni fa ta yi min sosai fa, ina ne gidansu?" "A kwantar da hankalinka yaya, zan je na yi magana da ita. Na san bata da matsala, komai zai zo yadda kake so." "Yauwa antin mama, za ki kuwa samu tukuici mai tsoka." Dariya ta yi, "Yanzu dai da Allah ka yi karinka, an jima kaɗan za ka ji yadda muka yi." Sannan ta fice. Ko da ta je gidansu Amina ta same ta tana taya mamanta aiki. Bayan ta gaida maman Aminan ta ja ta zuwa ɗakin su. "Ƙawata, da sassafe haka, fatar dai lafiya." Nisawa ta, lafiyar ce ma ta kawo haka. Nan ta koro mata jawabin abin da ya kawo ta. A firgice Amina ta kalle ta tana girgiza kai. "A'a Fiddo, ba zan iya ba. Please ki ba shi haƙuri kawai." Ɓata rai Firdausi ta yi. "Ko me yasa, ko kina da wanda ma kike so ne daban?" "Ba haka ba ne." Katse ta yi. "Na gane, jini na ne ba kya so wato ko? Ni na ɗauka ma na wuce haka a gurin ki Amina. Har ina bashi tabbacin ma samun ki. Ashe ni ce ki haukana. Well, thanks." Tare da miƙewa. Fiskanta shaye da toka. Rike ta Amina ta yi, "Wallahi ba haka ba ne Firdausi, kuma ba wai son sa ne bana yi ba, ina tsoron babana ne. Baya bari na tsayuwa da saurayi, ban taɓa yi ba, amma ki haƙuri." Komawa ta yi ta zauna. "In dan wannan ne, baba ya hana ki kula samari saboda gudun ɓata gari da kuma karatunki. Yanzu kuma me ya rage mu ƙare? Kaɗan ne. Sannan ma kada ki yi kokonto akan yaya Auwal, mutumin kirki kuma da gaske ya zo gare ki. Amma idan kin ji ba kya son sharar ranki, to wannan daban ne, dan ma ba a dole a soyayya." Ta faɗa tana kallon ta. Ita kam tun jiya ma da ta gan shi ta ji ya kwanta mata a rai, sai dai fa gaskiya tana son karatu, kuma muddin ma baba ya gane tana soyayya ta san aure ne ƙarshen maganar. Taɓo ta Firdausi ta yi, "Baki ce komai ba." "Fiddo, in na ce ba na son sa na yi ƙarya. Amma gaskiya karatu nake so na yi." Dariya Firdausi ta yi, "Lallai ma Minal, to aure na hana karatu ne ko karatu na hana aure?" Lumshe ido ta yi, "Ya danganta da kalar mijin da ka aura. Yaya Auwal bai da matsala kamar yadda na faɗa miki, ke dai in har kina son sa ki amince kawai." Ba yadda ta iya da rigimar Firdausi haka ta amince. Tsalle murna kawai Firdausin ke yi sunan sun samu nasara. Ita dai Amina sai dariya take mata, nan ta wuni gidan tare suka yi aikin rana, sai bayan azahar ta wuce cike da farin ciki dan za ta tafi kowa ma murna yayanta zai auri aminiyarta. Lokacin da ta je masa da labarin amincewar ta, murna kamar ma ya taka kan jariri, amma ta ba shi shawarar fa ya je gurin babanta kai tsaye. Lokacin da ya samu Malam Abubakar da zancen ya ji daɗin hakan, domin dai ya nuna mishi iyasansa.
Ya nuna mishi ya mutunta shi, bai tari 'yarsa kai tsaye ba. Ya ce ya je dai zai bincike a kan shi, idan ya gama zai neme shi. Amsar numban sa ya tare da yi masa godiya. Waye Auwal? Auwal Muhammad Sada shine cikakken sunansa, ɗa ne ga Alhaji Sada Canji, tsohon ɗan kasuwa wanda ya suna a duniyar canji, mutum ne na mutane, duk da tarin dukiyarsa hakan ma bai saka mishi girman kai ba ko ɗagawa. Kowa nashi ne, yana da matar aure guda ɗaya, Hajiya Kaltume, mace mai nuna isa da takama wacce ma ba ta ɗaukar raini komai ƙanƙantarsa, ta tsani talaka kamar yadda ta tsani mutuwarta, ko a hanya ba ta so ta haɗu da shi. Hajiya Kaltume kenan, manya masu duniya. Suna da 'ya'ya shida: Ayuba, Auwal, Sani, Salisu, Rabi'u, sai Igenta wato autarta Maryam. ‘Ya'yanta sun tashi cikin kulawa, babu abin da suka nema suka rasa. A rayuwarsu sun tashi cikin tsananin gata, amma hakan bai saka sun sangarce ba. Sun tashi cikin cikakkiyar tarbiyya ga girmama na gaba da su. Sun yi karatu a makaranta mai kyau. Ayuba da Auwal tuni ma sun kammala digiri ɗinsu, inda suka faɗa harkan kasuwanci kamar mahaifinsu. Sani da Salisu suna final year, inda Rabiu yake level 3. Maryam kusan sa'an Asma'u ce, kanwar Amina, ita ce ta rage sakandare a yanzu. Ayuba ya yi aure ba da daɗewa ba, inda ya auri 'yar ƙawar Hajiya Kaltume, Rafi'a. Hajiya ta so Auwal ya auri ƙanwarta Rafi'a, wacce ma tunda ta gan shi ta mato a kansa, amma ya ce baya so. Su Rafi'a su ma suna da arziki sosai, shi yasa ma Hajiya ma ta yadda aka haɗa auren, sai dai kan ma ba tarbiyya ko ta sisi, sai dai gyaran Allah kawai za mu ce. Shawara sannan kuma nasiha. Ki zama mai ra'ayin kanki ba mai ra'ayin wasu ba. Ka zama mai ra'ayin kanka ba mai ra'ayin wasu ba. Kar ka bi ra'ayin wasu, ba za ka iya ma mutane ba, ko da ko goya su kake kullum kana zagaye gari da su, to fa sai sun ga laifinka wata rana komin daren daɗewa. Kai dai kawai ka gyara tsakaninka da Allah domin gobenka. Nasiha ce ba umarni ba. Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Bincike sosai baba yi game da Auwal, sannan ya kira shi, tare suka zo da Jafar yayan Firdausi. Gaida shi suka yi cikin girmamawa, sannan suka zauna ƙasa kan kafet, ya sun koyar da kanshi ƙasa. Na yi bincike kamar yadda addini ya tanadar. Na kuma gamsu da tarbiyyarka, sai dai fa hanzari ba gudu ba. Abu na gaba shine ka je ka nemi soyayyarta, idan ma ta amince walillahi alhamd. Idan ma bata amince ba, ka yi haƙuri, ba rabonka ba ce. Tun da baba ya fara magana bai ce komai ba sai da ya gama. Godiya sosai suka yi masa, sannan suka tafi cike da farin ciki. Jafar sai zolayarsa yake yi. Bai wani sha wahala gurin shawo kanta ba, duk da ta tsaya janjani irin nasu na mata, amma komai ya zo da sauƙi tun da dama Firdausi ta share masa hanyar. A nan dai ta yi masa maganar son ci gaba da karatu, ya kuma tabbatar mata babu matsala, za ta yi, sai dai wanda ta zaɓa. Sai da baba ya kira ta, ya tabbatar ta yi na'am da shi, sannan ya ƙara kiransu. To alhamdulillahi, ta bani tabbacin ta aminta da kai, sai dai fa ka sani ka fito gidan arziki, duk da ina da tabbacin ma ba kwa cikin masu raina ma mai ƙaramin ƙarfi, amma duk da haka bana son wulaƙanci, ina nufin kada ma a wulaƙantar min da ɗiya. Ina so gami da ƙaunarta, amma a hakan zan haƙura na baka ita, saboda ya zama dole ta yi aure, ko ba da kai ba dole za ta yi aure, don shi ne kimarta. Ban baka ita don abin hannunka ba, a'a, na baka ne saboda ka nuna kana ƙaunarta, kuma na yarda da tarbiyyanka, don haka nake roƙonka da kada ma ka kai ko danginka su wulaƙanta min ya. Idan ma na ga da wulaƙanci ta zo, to zan janye gaskiya. Daga ido ɗago ido ya ce, insha Allah baba, hakan ma ba za ta faru ba da yardan Allah. Zan kasance cikin masu riƙe amana. Wannan sharaɗin hakan. To shikenan, sai ka je ka turo magabatanka. Allah ya muku albarka. Da amin suka ansa, sannan suka tafi. Dama jiran amsar baba ya tsayar da shi kawai. A ranar ya koma Sokoto, dama a can suke zaune. A ranar ya sanar da mahaifinsa, ya yi murna da jin labarin, dama sun ƙagu ma ya kawo matar aure. Bai tsaya wata wata ba, ya kira mijin ƙanwar tasa, wato daɗin su Firdausi, ya tabbatar mishi da yarinyar ta fito gidan tarbiyya, kuma ita ma mai tarbiyya ce. Dama abin da yake so ya ji kenan. A nan ya tabbatar masa sunan Suna nan zuwa ƙarshen sati saboda ai komai cikin lokaci. Lokacin da ya je ma Hajiya Kaltume da zancen, tambaya ta farko da ta yi masa shine waye mahaifinta. Amma mi dama babanta ba wani ba ne, headmaster ne a watan firamare. What? Ta katse shi ba tare da ta bashi ta ma bar shi ya ƙarasa ba. Headmaster a firamare. Miƙewa ta yi tare da nuna shi da yatsa, kai Awwalu, idan ma bacci kake to ka farka. Dama shi yasa ma kace baka son Ummita ko? Saboda kana son ma haɗa ni da wani dangin tsiya ko? To wallahi a ɗinka ba dai ni Hajiya Kaltume zaka haɗa ma jini da matsiyata ba. Momi katse ta tayi. Get out. Ba na son jin komai daga bakinka, ta faɗa tana nuna mishi ƙofar fita. Tashi ya yi fice jiki babu ƙwari don ya san halin mahaifiyarsa tsaf. A satin Alhaji Sada da ƙannensa suka je aka yi komai na al'ada aka tsaida rana. Wata ɗaya bayan sun yi graduation, haka dai suka watse cikin farin ciki da ganin girman juna, don ma an yi abun ne na mutunci. Lokacin su Amina sun koma tuni. Bangaren Hajiya Kaltume jim bata ƙara ji daga Auwal ba, ta ɗauka ma ya bar magana, ta ci gaba da sha'anin gabanta. Aiko ranar da Alhaji ya gaya mata sun je an tsaida rana, tubure masa ta yi, ta rinƙa yin hauka zalla, sai da ya mata jan ido tare da naci da nuna zai ci mata mutunci, sannan ya yi mata kashedi da kada ma ta yadda ta yi abin da auren zai ɓaci, muddin ma ta yi hakan to a bakin aurenta ita ma. Shi ma so kike yi ma ki yi masa ma mugun zaɓin nan ko da kika yi ma Ayusha ko? To ban aminta ba, tunda dai ya nuna wanda yake so kuma bata da wata matsala, ban ga dalilin hana shi ba akan wani banzan dalilin ki mara ma asali da tushe. A babin dole ta haƙura don tana son aurenta, amma ta ce ba ruwanta da auren, kuma ma ko sisinta ma ba zai yi ciwon kai ba akan tsinannen auren. Ba wanda ma ta faɗa ma maganar auren, ko ƴan uwanta ko Rafi'a da ta ji batun auren ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, don ita har ga Allah son Awwal take, don ma ba ta san da maganar auren ba. Don ma bata san da shi ba sai bayan aurenta da Ayuba, shi yasa ma take wani shige masa. Wa iyazu billah, kina matar aure wani namiji yana burge ki, wannan wace irin rayuwa ce? Allah Ubangiji ya gyara mana. Ga kanwarta Ummita da take mutuwar sansa, ta so ya auri Ummita, ko a nan za ta ɗan ji sauƙi tunda da ya auri jininta. Nan take ta ji ta matsa ne wacce ma zai aura, kuma ta sha alwashin raba su, musamman ma da ta ga Hajiya ita ma ba ta son aure. Murmushin mugunta kawai ta yi, ko me take sakawa a ranta oho. Wai Amina, tun kan mamaki shiga ma kin fara samun makiya. To dama ita aure haka take, don haka ni ma a nan gurin zan dakata. Za mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ba don komai ba sai in ce muku yanzu nan za mu sake haɗuwa a littafi na gaba ɗin. Ba wai da tsayawa za mu yi ba, za mu wuce kai tsaye, amma dai za mu ɗan huta ne.